بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ya ka ko? Ko dai mu ƙarasa? Ƙarasa mu ji, bismillah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan wata mai albarka don ci gaba da karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, har yanzu muna karatu cikin Suratul Baqara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin abin da ya danganci Banu Isra'ila tun daga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu da kuma irin ƙeƙashewar zukatansu da saɓawa umarnin Allah da warware alƙawarin Allah da suke yi da kuma yanayinsu na zamantakewa idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani da irin abin da suke ɓoyewa na gaskiya. Wanda jiya mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun.
Wanda Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin irin yanayin da suke na munafunci ko na ɓoye gaskiya ko kuma na take gaskiya bayan sun riga sun santa, cewa idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani, ƙalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani, irin ku ne mu ma. Allah ya ce wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma in shashin su yake banta bisa shashi, qalu, sai su ringa gaya junan su cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin yanzu kwa ringa zantar da su da abin da Allah ya yi buɗi gare ku, kuka sani na gaskiyar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, saboda su kafa muku hujja da shi a gurin Allah Ubangijinku. Afala ta'qilun, shin yanzu ba za ku hankalta ba ku daina gaya musu sirri? Wanda daidai nan muka yi bayani cewa idan kaga mutane suna kus cewa su isu isu ne suke tattauna abu, wannan alamar bata ne, kamar yadda Umar bin Abdul Aziz ke cewa idza ra'aita an-nasa yatanajawna duna 'ammatin fa'lam annahum ala ta'sisi dalala, cewa idan kaga mutane suna kus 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 suna keɓance junansu, cewa ba kowa zai ji irin abin da suke tattaunawa ba, musamman idan abu ne wanda ya shafi kowa na addini, ya ce to wannan ka sani cewa sun tattaru ne kansu assasa ɓata. An gane, ba gaskiya suke ba, babu wani abun ɓoyewa cikin addini. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya kai wannan manzo, isar da duk abin da aka saukan maka daga Ubangijinka. Babu wani abu da manzo Allah ya ɓoye, kuma haka babu wani annabi da ya zo ya ɓoye wani abu. Yana daga cikin wajibi ma a haƙƙin manzo shine ya isar da duk abin da aka aiko shi zuwa ga al'umma, wajibi ne wannan. Shi yasa nan muka ce amma ba yanda waɗansu daga cikin sufaye suke ba, su ce a'a su arufai ne, da haka akwai mahajubai, shi mahajubi ba a zancen ma'arifa a gabansa, kamar yadda suke faɗi cewa wani daga cikin su ke cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariq wal musallimin lahum, cewa bai kamata ga wani faƙiri ba ya ringa karanta littattafai na 'yan tauhidi keɓantattu. Su akwai wani abu da suke yi da sunan tauhidi, wai sai a tsakankanin waɗanda za su gazgata su ko waɗanda za su sallama musu in sun faɗi. Har wani ke cewa wai Imamul Junaid cewa kana la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum biz-zandaqati wal kufr. Cewa wai al-Imam al-Junayd ya kasance baya magana cikin ilimin tauhidi sai a can ƙwaryar ɗaka, can ƙarshen gidansa, bayan ya kulle duk ƙofofin gidan, ya ɗau ‘'yan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya, sai ya ringa cewa ma shin so kuke mutane su ringa ƙaryata waliyan Allah, suna jifansu da kafirci da zindiƙanci? Nan muka ce wannan hali ne na Yahudawa, su ne suke irin wannan. An gane cewa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Amma mutum musulmi babu yanda za a yi ya ce ga wani abu, musamman mafi ma muhimmanci a ce tauhidi, wanda in mutum ba shi da tauhidi babu shi babu rabauta. An gane, shine ma farko, kamar yadda mai Akhdari ya faɗi cewa awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ke wajaba akan baligi musulmi mai hankali shine ya inganta imaninsa, tauhidi kenan, ya gyara alaƙarsa da Allah. To abu mafi tsada wanda sai da Annabi sallama yayi shekara 13 a Makka kawai shi yake tabbatarwa, A ce shi za a ɓoye, to in ka ja ka ba tauhidin Allah ba ne. Kamar yadda wani daga cikin manyansu shi ma yake cewa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, cewa fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari. Ya kawo wani baiti cewa la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Wai ayar kada ku ringa bayyana sirri ga waɗanda ba ma'abucinsa ba. Abin da yake wajibi shine ɓoye sirri da kuma bayyana shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa wai babu mai ɓoye sirri sai dukkanin amintacce. Sirri a wajen amintattun mutane abin ɓoyewa ne. To wannan hali ne na Yahudawa, su ne in suka haɗu isu isu suke tattauna wani abu wanda ba su yadda in an haɗu da mumine a tattauna shi ba. Shi yasa sai Allah ya yi musu raddi, shine farkon ayar da za mu tashi yau. Allah ya ce awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya ce awala ya'lamuna, shin yanzu su ba su sani ba ne, anna Allah, lalle Allah, ya'lamu ma yusirruna, Allah ya san abin nan da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanawa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kuma ka bayyana da magana ko ka ɓoye, shi Allah ya san abin da ake cewa asirru, ya san kuma abin da ake cewa akhfa. Malama suka ce asirru shine abin da kai wa ɗan uwanka raɗa, an gane, kai wa ɗan uwanka raɗa. Allah subhanahu wata'ala ya san wannan abu da kuma abin ma da kaɗarsa a zuciyarka, duk Allah ya sani. Kaga da haka babu wani abu da zai ɓuyar wa Allah. Shi yasa in ma sun haɗu sun tattauna wani abu, to Allah ya san wannan abu. Bayan da Allah subhanahu wata'ala yake faɗi, Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Nan kaga in ma mutum an tattauna, Allah yana sane kuma ya san abin da ake tattaunawa. An gane? To shine Allah ke musu raddi a nan, ya ce shin ba su sani ba ne? Awala ya'lamuna, shin ba su sani ba ne, anna Allah, lalle Allah, ya'lamu ma yusirruna, ya san abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, su dai waɗannan Yahudawa, ummiyuna, akwai ummiyuna, shi su ne wato gama garin mutane. Wa minhum, daga cikin su, ummiyuna, akwai gama garin mutane wanda la ya'lamuna alkitaba, ba su san abin da ke cikin littafin at-taura ba, illa amaniya, face kawai ƙarerayi, tatsuniyoyi suka sani. Wa inhum illa yazunnun, su ɗin ba komai suke yi ba face zato. An gane? Wato wannan jifa ne ga dukkanin wani wanda zai zauna, kuma hali ne na Yahudawa, musamman irin waɗannan suna nan a cikin wannan zamani. Nan mutum ba karatu ya ba, kuma shi ma in zai ji tsoron Allah ya san ba karatu ya ba, ya tara bayin Allah ya ta ba da ƙissoshi na ƙarya. Da zai janyo hadisi, to da kaji ya yi kwaɓa, kwaɓar da ko a ce wani ɗalibi a garinsu ya janyo larabcin, to bai kamata a ce za a jinjina wannan ɗalibin ba, ballantana ya yi kwaɓa kuma ya ce manzon Allah ya ce. Shi yasa waɗansu malama suke cewa yana daga cikin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya shine mutum ya ɓata larabcin hadisi kuma ya ce manzon Allah ne ya faɗi. Nan daga cikin malama akwai wanda suke lissafa wannan daga cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dan yanzu ɓatawa kai, manzo Allah kuma baya ɓatawa. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fasihul lisani. An gane? In yi fasaha yi fasaha, sai dai Laraba ma su zuba masa ido. To ballantana adna qawaid, Nan mutum yana janyo hadisi zaka ji yayi kwaba. In ma ayat ka sa akwai kuskuren da in mutum yayi a aya ka fahimci jahili ne. Akwai kuma kuskuren da mu'jiza alqur'ani ne, kila yakan iya janyowa ya janyo ba daidai ba. Shi yasa nan malama suka raba akhta zuwa kaso biyu. Lahan, an gane, akwai jali, akwai khafi. Akwai shi jali wanda in mai shi yayi kowaye ami ma cikin awam ya gane cewa wannan ya bata alqur'ani, an gane. Akwai kuma wanda kuskuren ne, amma in ba ahlul fanni ba, ba wanda ma zai fahimci an yi kuskuren, kuma shi wannan baya bata ma ma'ana. To akwai yanda mutum yana janyowa ka san ba kuskure ba, kawai jahilci. Akwai abin da bai kamata ya karanta ya janyo ya ce Allah ne ma ya faɗi ba. Amma irin kamar su wawun ka sa fa'un, wannan kowa ma yakan iya yi ko? Kamar Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra, kai sai ka ce fa zakkir, kaga wannan kowa ma yakan iya yi. Ni karan kaina ban fahimci cewa wawun ba ne, an gane, fa'un nake ɗauka na karanta, sai da na tsaya na nutsu na gane waccan ce fa zakkir in nafa'ati dhikra ko, wannan kuma wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To na haka nan na ji wani ya kafe wani malami, wai wawun ne fa sai ya sa fa'un, amma wai cewa yake kai shi mamaki ma yanzu wannan ne malami gashi ya karanto aya ba daidai ba. Nace kaga wannan jahilcinsa ya bayyana. An gane, idan ahlul fanni ma'abota ilimi suka ji cewa wai ya kama shi saboda wawun ne ya sa fa'un, ko fa'un ne sai ya sa wawun, shine zai kama shi da cewa ai ya gano kuskurensa. Kaga waɗanda suke ahlul ilmi sai su yi masa dariya. An gane? To shi yasa kaga aka akwai waɗanda su kana kallon su da za su ji tsoron Allah wala ba za su yi magana ba, amma sai mutum ya zauna ya ta ba da kissoshi. An gane, tatsuniyoyi. Kaga wannan to halin Yahudi ne, halin Yahudawa ne. Su ne wanda Allah ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Cewa daga cikin su akwai gama gari wanda su la ya'lamuna alkitaba, ba su san abin da ke cikin attaura ba, illa amaniya, kawai sai tatsuniyoyi. Kaga mutum ya zo ya zauna an yi antima, an yi kaza, an yi kaza, ba aya ba hadisi. Kaga wannan ɗabi'a ne na Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce wa inhum illa yazunnun. Allah ya ce su ɗin ba komai suke ba face zato. Wannan ayar malama sun yi magana guda biyu dangane da ma'anar abin da Allah subhanahu wata'ala ke nufi a nan, cewa na'am, kamar idan mutum ya riƙe fassararsa, fassarar me? Na'am. Sosai kuwa, gwara wannan. Eh, wannan ma shi yafi. An gane? Kamar yanzu idan mutum a karatu, yanda malam ke cewa, kamar mutum shi bai iya janyowa ba, amma ya iya fassara. An gane? To ya ce babu laifi ya faɗi da Hausa sosai kuwa. Ai saƙon da ake so. Amma Hausa kuma suna faɗin wani abu wanda dai babu ayar. Sai dai ka ce a ma'ana akan hararo kamar akwai wannan, amma dai in suka tashi cewa suke Allah ya ce, wai Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Ko eh Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Eh, akar muka Allah, akwai wannan aya cikin Alkur'ani cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. To kaga ba irin wannan ma'anar ba. An gane ma'ana na aya. Tunda wannan in mutum an ritsa shi aka ce ina Allah ya faɗi ya ce tashi in taimake ka, babu.
Sai dai Suna kafa aya wai da
Sai dai kila ka ce ko a ma'ana shine kai riko da sababi ko Yawwa, kai riko da sababi.
sukan haɗa wa faman jahada wai.
Wannan kuma eh akwai ayoyi gurin ma'ana da suke nuna haka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum ko? Kaga ku yi musu tanadi Kaga ku tashi kenan, Allah ya taimake ku. Yawa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wannan ma shi ma zai iya shiga, kaga a ma'ana. Amma ka ce Allah ya ce tashi in taimake ka, kaga babu wannan ayar. To ba wai irin wannan ba, amma dai a'a, fassarar aya wannan babu laifi idan mutum ya faɗi. An gane? Daman ai so ake, me ake so? Saƙon ai ya isa. An gane? In dai saƙon aya ya fito, to babu laifi. Kuma shi ya mafi. Ko da a ce malami ne, in ka kana tantama, dan ba a yin qira'atul qur'ani bil ma'ana, shi hadisi ne ake wa. An gane? Shi yasa ma a hadisin ma in kana da tantama, saboda kada ka shiga cikin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarya, an ka gama sai ka ce auka ma qalar rasul. An gane? Ko kamar yanda manzon Allah ya faɗi, kai karan kanka kana da tantama kenan. Kaga baka ce manzon Allah ya ce ba, ka faɗi ba daidai ba, ballantana ce to kai masa ƙarya. To shi yasa in ka gama sai ka ce auka ma qalar rasul. Kaga shi yasa ya halatta a yi ruwayatul hadisi bil ma'ana, amma alqur'ani ba a yi masa bil ma'ana. Shi yasa in ka ji aya ta kubce ta kubce, to tsaya iya nan. Ko da nan wani zai hango ya ce to ai baka ma iya ba, bashi baka iya ba. Nan musamman yanda yanzu a duniyar social media ne, nan wani wannan zai cafke da shi zai kama ka. Shi yasa to in ka ji ta kakare ta wannan, to tsaya iya nan. Kada ka ce sai ka abbara da larabcinka kai wa Allah ƙarya, ka karanto abin da ba haka Allah ai ya ce ba. Shi ne abin da yake akwai. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗi cewa malama sun yi saɓani dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa illa amani, da Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu, ummiyuna, akwai gama gari. An gane? Awam kenan. La ya'lamuna alkitaba, ba su san littafi na attaura ba, illa amaniya, face ƙarerayi. Malama a nan suka ce, wa'yansu malaman suka ce illa amaniya ai illa qira'a, wato ai wa minhum, daga cikin su su Yahudawa, ummiyuna, akwai waɗanda suke gama gari, la ya'lamuna alkitaba, ba su san ma'anar abin da ke ƙunshi a cikin attaura ba, illa amaniya, kawai sai karatu suka sani. An gane? Kenan irin kamar aramomin da ake samu, aramma shi bai san komai ba sai karatu shi ma. An gane? Kuma wannan naƙasu, duk da cewa hadda alƙur'ani abu ne mai mahimmanci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke faɗi cewa wala qad yassarna alqur'ana fa hal min muddakir. Eh, ana da buƙata a haddace, amma ka haddace ka san ma'anar abin da ka haddace, kada ya zamanto ka masalil himari yahmilu asfara. An gane? Dan wajibi ne kai aiki da alqur'ani, ko wajibi ne duk ayoyin da suke cikinsa. To in baka san ma'anarsa ba, yaya za ka yi aiki da shi? Kaga ba zai yiwu ba. Shi yasa zaka kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗi, su sahabbai yanda suke karanta Alƙur'ani, in suka karanta aya 10 a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ƙara musu sai sun iya, sun haddace, sun san ma'ana, sun yi aiki da shi, sa'an nan a ƙara musu. Kaga mutum sai ya tashi ya yi aiki da Alƙur'ani kakaf, ya san ma'anar Alƙur'ani kakaf, ya koyi Alƙur'ani kakaf, sai ya tsira. An gane? Kuma wannan shine ka'ida, dan in ka sani baka yi aiki da shi ba, wannan kuma wani laifi ne. An gane? Kamar yanda malama suke cewa, ko nan wani ke cewa, ya ce fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, ko wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Cewa idan baka sani ba, wannan musiba ne. An gane? In kuma ka sani kuma ka take, wannan bala'i ne, ai yafi musiba. An gane? Shi yasa daga cikin waɗanda Allah zai fare wa azaba gobe alkiyama, mutane guda uku, akwai mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, ya sanar da shi littafinsa, Wanda baya aiki da shi. An gane, yana yi ne kawai saboda fariya, saboda a ce ya iya. Ranar alkiyama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da shi gobe alkiyama. Allah ya gaya masa irin ni'imomin da ya masa, ya ce to me kai da su? Ce ai na koyi alkur'ani, na koyar, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce kazabta, ce ƙarya kake. Zai ce ka nemi ilimi ne saboda a ce ma malam, ka karanta alkur'ani ne saboda a ce ma ai makaranci ne, kuma an faɗi shi ne kawai wannan lada. Sai Allah ya sa a yi jahannama da shi, a ja shi akan fuskarsa. Allah ya tseratar da mu. To shi yasa ka sani ɗin ba kai aiki ba, shi ma bala'i ne, musiba ne. To kaga nan akwai malaman da suka ce wa minhum, daga cikin su ummiyuna, akwai gama gari, la ya'lamuna alkitaba, ba su san abin da ke cikin attaura na ma'ana na abin da ya kunsa ba, illa amani, kawai face karanta attauran, karanta alfaz ɗin kawai suka iya, amma ba sa idrakin ma'anar abin da ake nufi. An gane? Kaga kenan. Sai dai kuma malama suka ce wannan maganar kamar bai dace da faɗin Allah kuma wa minhu ummiyuna ba, dan idan an ce wa mutum al'ummi shine la yaqra, an gane, alladhi la yaqra, wanda baya karantawa, shine ummi. To kaga idan aka ce wa minhum ummiyuna, cewa daga cikin su akwai gama gari, an gane, Allah ya kirawo su da ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Idan aka ce illa amani, ai illa qira'atan, kawai karantawa suka iya. To ai al'ummi shi kuma baya iya karantawa, an gane, baya karantawa shine ummi. Kuma kaga wannan ga dukkanin cewa wa'insu suna ɗan so su soki abin, amma za ka ga akwai ma'ana cikinsa. Idan an ce Annabi sallama ummi ne, shi wannan sharaf ne gare shi kuma kariya ne wa alƙur'ani. An gane? Da ake cewa baya karantawa, baya rubutawa, wannan kariya ne gare shi, kariya ne ga addini, kariya ne kuma wa alƙur'ani. Kai ne in baka iya ba ya zamanto aibu a kanka ko? Saboda me? Almuhim ai gwanan cewar ka ta bayyana, ai shine. To shi baya rubutun kuma ya zo da abin da ya gagari masu rubutun. Haka ko baya karantawa kuma ya zo da abin da ya gagari masu karantawa. Da nan kaga akwai ƙwarewa. Kai ko in baka karatu ba kai saka zo da wani abu da zai gagari masu ai karatu ba, ko in baka rubutawa baka isa ka zo da wani abu da zai gagari masu ai rubutawa ba, ba za ma ka iya abin da su suke yi ba. To shi wannan ya iya abin da su ma ba su iya ba. To kaga shi wannan sharaf ne gare shi, mu'jiza ce gare shi. An gane? Shi yasa to suka ce idan aka ce ummiyuna ay la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ai ma'ana al-amani shine alqira'a. Suka ce to ai kamar ai bai yi munasaba da farkon ayan ba. An gane? Wannan zance na farko kenan. Amma zance na biyu, malama suka ce, wa'yansu suka ce ai alistisna a nan munqati' ne. An gane? Shine wato shine shi almustasna minhu ba shi daga cikin jinsin shi mustasna. An gane? Kamar akwai bambanci. An gane? Akwai bambanci. Su abin da suka ce a nan, to a ma'ana ayar ai la ya'lamuna alkitaba, to nan illa bi ma'ana lakin yatamannawna amaniya batila. An gane cewa la ya'lamuna alkitaba wa minhum, daga cikin su ummiyuna, akwai gama gari, la ya'lamuna alkitaba, ba su san at-taura ba, lakin yatamannawna amaniya batila, sai dai kuma suna burin, an gane, burace burace na ƙarya nan, wanda akwai ayoyi da suke nuna haka. Kaga nan kenan amani sai ya zamanto ma ya tamannahu mar'u ko min nafsihi Shay'in yuridu al-husul alayhi. An gane? Illa amani, amani sai ya zamanto kenan ma ya tamannahu al-mar'u min nafsi, abin da mutum ke buri a ransa. An gane? Min shay'in yuridu al-husul alayhi, cewa wani abu da yake burin ya samu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sai Allah ya ce mai tilka amaniyuhum. Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kaga Allah ya ce wa qalu, suka ce lan yadkhul aljannata, babu mai shiga aljanna, illa man kana hudan, sai wanda ya kasance ba Yahudi, aw nasara, ko wanda ya kasance ba nasare. Sai Allah ya ce tilka amaniyuhum, wa'ancan abubuwan da suke faɗi burace buracen su ne, wato abu ne wanda ba shi da tabbas, babu haƙiƙa. Shi yasa ma Allah sai ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai ba a zuciyarku kawai kuke rayawa ba ne, to ku zo da hujja mana idan kun kasance masu gaskiya. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi, laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, cikin suratul nisa'i. To kaga wannan daga cikin abin da wa'ansu malaman suka ce kenan. Shi yasa dai Allah ya ce wa minhum, daga cikin su ummiyuna, akwai gama gari, la ya'lamuna alkitaba, wanda ba su san abin da ke cikin littafin at-taura ba, illa amaniya, face ƙarerai. Allah ya ce wa inhum illa yazunnun, su ɗin ba komai suke ba face zato. Kaga yana daga cikin abin da yasa malama suke ƙoƙarin kare hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ai Allah ya zargi bin zato. Akwai wata mas'ala da aka yi ta tattaunawa cewa hadisi ya kasu zuwa kaso biyu: akwai khabarul ahad, akwai kuma mutawatir. Akwai khabarul ahad, shine irin su gharib, irin su aziz, irin su mashhur. Wato akwai hadisin da ɗaiɗaiku ne, yanda su suke faɗi, ɗaiɗaiku ne suka rawaito shi. To sai suke cewa wannan zanniyu thubuti ne. An gane? Suke cewa wannan zanniyu thubuti ne. To hatta kalmar zannu ɗin ma, su da suka faɗi wancan da kuma malama na fiƙo, akwai irin abin da suke nufi da wannan. To sai kaga da aka zo aka bujiro da wannan mas'alar, sai kowa, wani ma shi a karan kansa ya san ba shi da haƙƙi ya sa baki, saboda bai fahimci kalmar ba ma, ballantana ya sharhi a kanta. Yanda za ka ga da yawa akwai waɗanda ba su fahimta ba, in mutum ya zo wani sai ce ai hadisan nan shakka ne. Waye na ne bayani kwanaki, na ga wani dattijo da gemunsa da rawani kuma ya zauna yana ai badan-badan kawai, ai ake yi, ai shakka ne, ba tabbas. Kaga bai san abin ba, kawai waɗansu ne suka zo suka koro cikin social media nan, wanda dole kuma abin da nake ɗan gani akwai su ma karan kansu ƙila suna sababbin ganin abubuwan ne. Ka san me shi yanda ake cewa wai ƙaton ƙauye yayi agogo lungu lungu sai ya ɗaga hannu, ƙila shi yanzu ya fara haɗuwa da irin wannan. To da haka irin waɗanda suka fara haɗuwa da abin da ba su saba haɗuwa da shi ba, to su a zaton su cewa wani sabon abu za su kawo, to dole a samu ma su rikitar da al'umma gurin kawo shi, saboda ba su gama fahimtarsa ba su ma. An gane? Kuma alamu sun nuna cewa tabbas su ma ɗin ba su gama fahimtarsa ba wannan abu, saboda in sun gama fahimta ba su da dama su da suna ta sharhi, suna ta ta'aliki, suna ta ƙara faɗaɗa abin da suka ce. An gane? Dan abu da zai nuna cewa ka gane abu shine ka zo ka yi bayani ma lokaci ɗaya da zai gamsar da kowa, baka da buƙatar sai ka da kana sharhi. Ko da wani zai je gefe ya ce wani abu, in dai ka fahimci abin kuma kai masa bayani bidiƙa, baka da wannan ɗin, saboda ai ba za ma kai bayani wai ka sa wa jama'a shakku ba ma, in dai ilimi ne. Sai dai idan ilimin kuma na ba daidai ba ne, ko ilimi ne na ɓata.
Amma in dai ilimi ne na gaskiya, in zaka zo ka yi bayaninsa, ko da ƙaddara ma ka ce mas'ala ce ila ta ɗaliban ilimi, akwai da yawa waɗanda idan suna tafsiri kowa suke yi wa, da wanda yake ɗalibin ilimi za su ba shi haƙƙinsa, da wanda shi ba ɗalibin ilimi ba shi ma yana sauraron su, kuma za su ba kowa haƙƙinsa. Kuma da wuya ka ga sun zo sun rikitar da wani ko sun rikitar da al'umma. Haka kuma ɗalibin ilimi zai ƙaru, shi ma wanda ba ɗalibi ba zai ƙaru. To nan kaga wayannan su ne rabbaniyun, wayanda suka san abin da suke. Amma ka zo ka kawo abin da za ka rikitar da al'umma, har ka sa nan wayanda suke gurɓatattu masu da'awar musulunci har su ringa cewa ai ka ba su hujja, ai daman su ma sun faɗi. Kaga wannan in ma ka karanta ne baka gama fahimta ba, baka gane baka fito kai bayani, ka rikitar da jahilai, ka haɗa kan al'umma, ka ba wa su dama su soki hadisan manzo Allah. Amma in dai ka gane ka zo kai bayani, za ka yi bayanin da da wuya mai shi ya kamo shubha ko ya dogara da wata gaba ma cikin mazantanka. To galiban abin da ya sa kenan sai ka ga mutum shi karan kansa bai gama fahimtar ba. To in ya zo dole zai yi bayani wanda dole zai bawa mutane cin naka. Haka a zo a yi ta dawo ana ta ƙarin sharhi, ana ta bayani, kaga ya wahala kansa kuma ya wahalar da wa'insu. Allah ya sa mu dace. To wannan ayat tana daga cikin ayoyin da nan mutane suke, nan malama suke sukan wannan abin, cewa ai bin zato ba abu ba ne na alkhairi. Kuma wannan hali ne, ɗabi'a ne na me Yahudawa. Su ma Yahudawan ba malaman cikin su ba su ma, tunda ai Allah ce ai wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, sai Allah ya ce illa amaniya, sai Allah ya ce wa inhum illa yazunnun. Kaga malami wanda yake da ilimi yaya zai kama ai zato? Ai da ilimin sa zai yi aiki ko? In dai kaga mai shi yana bin zato to jahili ne. To shi yasa yana daga cikin ayoyin da malama suke sukan wancan abun ba, su ce wai ka kasa akwai zanni thubut, akwai kuma qat'i thubut. A haka kuma gashi nan Allah ya soki Yahudawa, ya ce ba abin da suke bi sai wannan zannu din. Akwai ayoyi da yawa wanda Allah ya soki waɗanda suke bin wannan zannu din. Sannan ma zannu ma a wajen wayancan ma malama ba shine irin zannu da mutum in yaji yake cewa zannu ba, musamman malaman fiqh. An gane, musamman malaman fiqh idan ka ji suna cewa zannu a wajensu, cewa ai Allah ya bautar da mu da zunun nan, wannan abin da suke faɗi ba wai suna nufin irin zannu irin naka, irin na wanda kowa ya ji ana ai zato ne, zato ne ba, ba ma irin sa ma suke ma nufi. Su wannan zannu a wani lokacin ma a manzilatul yaqini yake so a wajen su. An gane, tabbas ne zannu kenan, tabbas ne a wani lokacin nan mafiya galiba, musamman malaman fiqh. Dan me yasa ma suke ce masa zannu? Dan karraba Allah ne kai tsaye ya faɗi ba, amma abu ne wanda kai a wajenka tabbas ne, saboda baka da wanda ya fi shi. Kaga ku a yanzu in kana neman abu, kuma shine abin da Allah ya ce ai fattaqullaha mastata'tum, Allah ya ce ko ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa ku zaka ƙure maleji. To abin da ka ƙure maleji kai a wajenka ai ba zannu ba ne ko? Kai a wajenka ai yaqini ne, tunda iya malejin ne, kai baka isa ka ƙara ai wani a gabansa ba, dan baka da wanda ai ya fi shi. To kaga kai a wajenka ba zannu ba ne, tunda iyaka iyawarka ne shi kake da shi, kuma shine Allah zai tambaye ka. Kuma Allah ba zai tambaye ka akan gaba da shi ba, saboda kai din baka riski gaba da shi ba, iya nan ka tsaya, kuma iya shi Allah zai ma tambaya. Kaga shi yasa to su idan suka ce ma zannu ba ma suna nufin wannan ba, a'a, abin da suke nufi shine kamar yana daga cikin maratibul ilmi, akwai alwahab, akwai ashakku, akwai alyaqin, akwai azzannu. Wanda shi abin da suke nufi ma Da azzannu, zannun rajih su suke ma nufi. Shi yasa a wa'insu guraren zaka ji in suka ce zannu ba sa shiru, sai sun ce zannun rajih. An gane, zato ne amma mai rinjaye. Ka iya cewa kashi 80 cikin 100. An gane, kashi 80 cikin 100. Me yasa baka sa shi a kalmar yaqini ba haka, ko ba sa a kalmar yaqini ba? Saboda alkamalu lillah, cika 100% na Allah ne. An gane, kai iya iyawarka za ka yi. Kuma kai baka isa ka ce a'a, ai yanda Allah ya ce 100 kai ma 100n kai ba, kai baka isa ka ce ai haka ba ko? Sai dai ka ce ka kamanta ko ka yi iya ikonka. Wanda kuma baka da iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko? Eh, kaga zaka da Allah ba zai tambaye ka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Naka Allah ba zai ma tambaya a sama da wannan ba. To shi yasa idan suka ce zannu ma, abin da suke nufi shine kashi 80 cikin 100. Yarin jaye a zuciyarka ka gamsu 80 cikin 100. 20 ne kawai. To yanzu da Allah ga 80 cikin 100. An gane? 20 ne kawai babu a 100. Da Allah yanzu idan aka ce kai zaka iya rantsewa akan 80 ɗin nan daidai ne wannan, da Allah zaka iya karantse ko ba ka iya kai karantse ba? Eh, zaka iya karantse cewa abu kaza shine kaza, saboda kai ka riski kashi 80 cikin 100 kuma shine iya iyawarka. Zaka iya karantse ka ce abu kaza ai kaza ne. Eh, za a iya ko? Kaga aikin hankali kenan. Zaka iya karantse saboda shi ka tarar kuma iya shi ka sani. Idan ka rantse akan abin da iya shi ka sani, Allah zai tambaye ka ya ce dan me ai ka rantse? Iya shi ka sani, Allah ya sani. Sannan kuma ba son zuciya ka ba, Allah ya sani. Ƙurewan malejinka ne, Allah ya sani. To in ka rantse a kansa, Allah zai ce dan me kai rantsuwa, ya kama ka da ka rantse akan abin da bai dace ka rantse ba. Kaga hatta kalmar ma cewa wai idan hadisi bai kai mutawatiri ba, shine hadisin da za a rawaito shi ta hanyoyi daban-daban da yawa, kuma wanda ba zai yi a ce duk sun tattara sun yi ƙarya ba. Kamar abin da suke cewa, irin wannan misalin da suke bayarwa shine ruwa ake yi, ana ruwa, ai yaƙini ne wannan ko? Ga wanda ya fito waje yaƙini ne ai ya san ana ruwa, saboda ruwan nan sai ya taɓa shi ko? Yaƙini ne wannan, dan zai ji ruwan nan, ya je makaranta bai je makaranta ba dai zai ji dai, bai sai ce bai ji alamar ruwa ya sauka a jikinsa ba. Kaga wannan ai yaƙini ne. To na abin da suke cewa ke. To shi yasa amma ce ma ba za a iya rantsuwa ba a ce wannan kwata-kwata ba daidai ba ne. An gane? Dan akwai wanda wallahi in ya faɗi shi shi kaɗai ne, amma za ka iya rantsewa shi kaɗai ne saboda ka gamsu da shi, musamman ma wanda yake da alaƙa da addini ya faɗi abu. Akwai wanda kai ana gaya ma ma yaƙini ne. Ran nan nake kawo wani ɗan misali. Akwai wanda mai gaskiya ne, ana gaya ma wani ne, yaƙini ai kake samu, ai baka shakka ko? Baka shakka kuma baka zato, saboda ka san ɗabi'arsa, tajriba na yau da gobe, ka karina ne. Shi ya sa ma wa'insu ma malama suka ce kawai gurin tantance labari Allah ba yawa ma ya ambata ba, shine ka'ida alqur'ani. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun. Kaga alfisqu Allah ya sa shine mizani. Ko in fasiki ya zo muku kenan, in ba fasiki ba ne ba fa, kaga ba za a ce fata bayyanu ba ko? Inda ake magana fata bayyanu, in fasiki ya zo muku da labari. Kaga yana ke cewa wai dalilul khitab mafhumul mukhalafa. To idan ba fasiki ba ne ba fa, kaga ba za a ce fata bayyanu ba.
Ballantana a ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadim. To nan suka ce kawai mizanin da Allah ya bayan na tantancewa kenan. Dan akwai mutum ɗaya wanda irin abin da ya haɗa ya fi mutum 1000 ya baka labari wanda ba shi ba. Shi shi kaɗai ne, amma irin ƙima da irin abin da ya haɗa da irin nagarta da yake da ita, sai ya gaya ma abu ka sami yaƙini ka yadda, amma wa'yansu 50 60 duk su gaya ma duk baka yadda ba. Dan shi ɗin nan yana da abin da wa'yancan ba su haɗa ba. Wannan shine aikin ilimi. An gane? Sannan kuma kamar yadda wa'yansu nan malama suka ce, irin wa'yanda ma suke fitowa suke sukan nan, ba ma irin su ne ma ya kamata su yi. Dan su abubuwan da suka yadda da shi ma hankali ma ba zai ɗauka ba. Allah, hankali ba zai ɗauka ba. Dan shi ya yarda cewa akwai wani mutum wanda manzo Allah sallama ya bar duniya shekara 1150 aka haife shi. Ya yarda cewa manzon Allah ya zo ya gan shi ido da ido, ya ba shi abu kaza da abu kaza da abu kaza, kuma ya yarda fa, kuma yaƙini yake da shi. In ma da zaka fito ka ce a'a fa ƙarya ne, wane bai haɗu da manzon Allah ya gan shi kuru-kuru ya ba shi ba, kwa ma yi faɗa da shi. Eh, yawwa, sai ya cire kai ce ko ka bar addini. Ya fa yadda shi yaƙini ne, yana ganin wanan nan ba zai ƙarya ba, shi kaɗai ne kuma shi kaɗai ya ce ya ga manzon Allah ɗin. Bai shi a'a manzon Allah ya zo sun taru sun cika ne, sun kai haddu tawatir, kawai sai ya zo ya bashi a gaban kowa. A'a, shi kaɗai ya ce shi da shi suka haɗu. Ya yadda kuma yake da yaƙini. Shi yasa ita wani malami ya ce ba ma irin ku ne kamata ku fito ma ku ma yi wannan ma magana ko yawwa, wa'yansu dai sa fito su, amma ba da irin su ba. Akwai abubuwa ma wa'yanda suke ma wannan. Akwai wani abu da suka ce ana karanta, wai in an karanta manzon Allah ya ce yana zuwa. Eh, wai idan an karanta manzon Allah ya ce yana zuwa wajen. Shi yasa suka ce wai ba a karanta shi wai sai da tsarki, ba a karanta shi da temama. Eh, shi sai an yi alwala. Nan daga cikin abin da har yanzu ni dai ban gan shi a cikin ai littattafan su ba, sun faɗi suka ce wai idan ka karanta a ga wai akan wai abin hawa, wai abin hawan faɗuwa yake. Nan muna sanin muka ta karantawa, amma mu har yanzu mu ban faɗi ba. Allah, musamman musu ma san da kai muka ce ai mu sai mun gwada. Eh, an ce in dai aka karanta shi akan abin hawa, to abin hawan ko a mota ce kifewa za a yi. Nan akwai wani abokina a Lagos, wallahi muka ta gwadawa, sai mun hau kan abin hawa mu ta karantawa, mu ta karanta, mu ga mota can ca har yanzu bata ba. Ƙarya ne kenan. Allah dai ya sa mu dace. To shi yasa kaga wannan kenan. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su ummiyuna, akwai waɗanda suke wato gama gari, la ya'lamuna alkitaba, ba san at-taura ba, illa amaniya, sai kawai karantawa ko kuma tatsuniyoyi. Wa inhum illa yazunnun, Allah ya ce ba komai suke ba su face zato kawai. Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, azaba ta tabbata lil ladina yaktubuna alkitaba, ga waɗannan waɗanda suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, thumma yaquluna, sa'an nan su ringa cewa hadha min indillahi, cewa wannan daga gurin Allah yake fa. Allah ya ce liyashtaru bihi samanan qalila, saboda su musanya kuɗi ƙanƙani da shi, kai wani abu na abin duniya a ba su. Allah ya ce fawailul lahum, azaba ta tabbata gare su, mimma katabat aydihim, saboda sababin abin da hannayen nan nasu suka rubuta. Allah ya ce wa wailul lahum, azaba ta tabbata gare su, mimma yaksibun, daga abin da suka zamanto suna aikatawa. Nan da Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, bi aydihim nan daman ana yin rubutu ne ba da hannu ba, ana man da hannu ake ko. Shi yasa nan malama suka ce wannan taukidi ne.
An gane cewa ɗin fa in suka rubuta daga gurin kawukansu ne, su ne suka ƙirƙira. Shi yasa Allah ya taukidi ya ce bi aidihim. Dan al-ma'ruf cewa alkitaba ana yin ta ne ai da hannu. To amma Allah dan ya ƙarfafa cewa su ne fa suke ƙirƙira, shi yasa Allah ya ce fawailun, azaba ta tabbata, lil ladina yaktubuna alkitaba, ga waɗannan waɗanda suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, su ne suke ƙirƙira da kansu. Thumma yaquluna, sa'annan su ce hadha min indillah, su ce wannan ai daga gurin Allah ne. An ce malama ne Yahudawa, haka kamar yadda ka iya samun Kiristoci su ma sukan iya wannan. Zaka pasto ya zo ya zauna yana taiwa ‘'yan cocinsa ƙarya kawai saboda ya ɗan karɓi kuɗaɗensu, sai ya zauna ya tai musu ƙarya. Akwai abin da in za su ritsa shi ya san ba a cikin littafin yake ba, kawai a'a, saboda sun mai da abin business ne, sai ya tara su ya tai musu ƙarya, ai kaza, ai kaza, ai kaza, kawai saboda ya janyo hankalinsa, a dan ya janyo hankalinsu. Kuma kaga akan sami irin wannan fa. Akwai mutanen da ƙila nan wani kaga kawai shi tsara ma labarin yake, ko ya tsara kissa wanda zai ɗan janyo hankalin mutane ko ya sa mutane dariya. Wannan manzo su sallama ya ce irin wannan mai yin irin wannan ya tanadi gurin zamansa a wuta. An gane, shi ma yana daga cikin maƙaryata ɗin. Kawai wanda zai zauna yana ƙirƙiro labari ba ai ba fa, kawai sai ya zo ya ta faɗi saboda nan ya janyo hankalin mutane su gamsu, ƙila ko sa ringa zuwa, ko a'a ya karanta abin da ba shi da tabbas ya zo ya ta watso shi cikin al'umma kawai don ya janyo wa al'umma hankali. Wannan aikin Yahudawa ne, su ne suke zama saboda janyo hankalin mabiya. An gane, sai su tsara abu, su tsara abu, su rubuta da kansu, don suna da ɗan dabara abin da ke kama ƙwaƙwalwa, sai su ce wannan ai daga wajen Allah yake. Allah to ya ce azaba ta tabbata gare su saboda sababin abin da suka kasance suka rubuta da hannunsu, kuma abin da suke aikata da haka azaba ta tabbata gare su. An gane wannan kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qalu, suka ce lan tamassala an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ya ce wa qalu, suka ce lan tamassala an-nar, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'duda, face wa'ansu kwanaki kaɗan, shine ayyaman ma'duda. Nan suka ce kwana 40. Su duk azabar da Allah zai musu kwana 40 ne, kuma sanadiyar bautar ɗan maraƙi da suka yi. An gane? Sanadiyar wannan bautar ɗan maraƙin da suka yi shine Allah zai musu azaba kwana 40. Shine lan tamassalan naru, suka ce ai mu wuta bura ta shafe mu ba illa ayyaman ma'duda, sai 'yan kwanaki ababen ƙididdigawa, su ne 'yan kwanaki kaɗan. Sai Allah ya ce ƙul, ka gaya musu, wattakhaztum inda Allahi ahadan, shin kun riƙi alƙawari ne a wajen Allah? Kun yi alƙawari ne, kun yi da wajewa da shi Allah cewa ga adadin kwanaki kaɗan ne zai muku azaba? Falan yukhlifa Allahu ahada, ballantana a ce Allah ba zai saba alƙawarinsa ba. An gane? Kenan in dai kun yi alƙawari da Allah, to Allah ba zai saba wannan alƙawarin da ya muku ba. Shi yasa ya ce to a tambaye su, shin sun riƙe alƙawari ne a wajen Allah? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, ko kuma dai kuna faɗin abin da ba ku da masaniya gare shi ne ga Allah. Kaga wannan yana daga cikin kaba'irul dhunub, shine alqawlu ala Allahi bila ilmi, ka faɗi magana game da Allah ba tare da ilimi ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi: qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi, har dai zuwa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kaga wannan yana daga cikin kaba'iruz zunub. Shine nan mutum bai san abu ba, ko a tambaye shi fatawa bai san hukuncin Allah a ciki ba, ya ba da amsa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya ba da fatawa ba bisa ilimi ba, to zunubin wanda ya bawa fatawar yana kansa. In ka sa mutum yayi abu na saban Allah saboda a'a kawai kai baka sani ba, kawai ka zo ka faɗi. Shi yasa wani asar ɗin ke cewa man qala fil qur'ani bi ra'yi faqad akhta'a wa in asaba. Cewa dukkanin wanda ya faɗi wani abu cikin alqur'ani da ra'ayi, ko yayi daidai, suka ce yayi kuskure. Kamar yadda asar ya tabbatar da haka, ko yayi daidai kuskure ne. Nan malama suka ce me yasa aka ce ko yayi daidai yayi kuskure? Suka ce li annahu atal baita min ghairi babi, saboda ya zo wa gida ne ba ta ƙofa ba. Ba ka zo wa alqur'ani ka ratse sai kana da wa'insu ilimai, shine kofarsa. An gane, ka mallaki ilimi kaza, ka mallaki ilimi kaza. To in baka mallaki wa'annan iliman ba, ka faɗi wani abu, to ko kai daidai suka ce kuskure kai, dan ka je ba ta inda ake zuwan masa ba. An gane? Shi yasa dai Allah ya ce am taquluna Allahi ma la ta'lamu, ko dai kuna faɗin abin da ba ku da masaniya gare shi ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ganin mu ƙarasa ko mu bar shi haka mu karanta tafsiri, ko mu karanta tafsiri mu bar shi haka ko? Eh, saboda lokaci ya ɗan ja, kuma tunda kaga yallaɓai da kaki. Amma dai ba dai kame kuka zo ba ko?
Amma na tafiya ma zan yi.
Eh mana, ka sa akwai wani ɗan sanda shi ma yana cewa shi ma ba kame zo ba, amma kuma dai ba kame kuka zo ba ko? Eh, to kaga idan kaman ne ai ba kwa zo ɗakin Allah ku yi mana kame ba ko? Eh, nan duk da nan ka gansu ma, eh, akwai kyakkyawan zato ko? Eh, akwai kyakkyawan zato, ai duk imu imu ne, amma ku ringa kula da masu shigowa fa. Eh, nan ku ringa kula da masu shigowa, shi yasa ma za a ringa kulle ƙofar nan da safe. An gane, a ringa kullewa saboda wani kwa iya zuwa ku kun ba wa Allah kanku, shi kuma akwai wani abu da ya kawo shi. Eh, akwai wani abu da ya kashi, Allah ya tsare. An gane? Ko dai har tafsirin mu bari sai gobe. Eh, dan na ga baba ya miƙe tsaye. Na'am? Okay. A iya karantawa. To, malam ya ce haula'il yahud. Malam ya ce haula'il yahud yaslukuna hadha al-maslak, hadha al-maslak al-mashini, وكأنهم يغفلون عن أن الله يعلم ما يخفون من أقوالهم وأفعالهم وما يعلنون منها، وسيظهرها لعباده ويفضحهم. Malam ya ce haula'il yahud, ya ce wayannan Yahudawa, yaslukuna hadha al-maslak al-mashi, wato suna bin wannan maslakin, wannan hanyar mummuna, shine almashin, mummuna. Wa ka'annahum, kamar cewa su, yaghfuluna, suna rabkana, an anna Allah, cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya'lamu ma yukhfuna, ya san abin da suke ɓoyewa, min aqwalihim, daga cikin zantukansu, wa af'alihim, da kuma ayyukansu. Allah ya sani, amma suna rafkana, kamar suna yin mu'amalar kamar Allah ma bai ma sani ba. An gane? Wa ma yu'linuna mina, da kuma abin da suke bayyanawa daga cikin zantukan nasu da ayyukan nasu, suna rafkana gabarin haka. Malam ya ce wasa yuzhiruha li ibadihi, da sannan Allah zai bayyana wannan abin da suke ɓoyewa ɗin nan ga bayinsa. Wa yufaddihuhum, sa'annan Allah kuma ya kunyata su.
Wannan shine awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sai aya ta gaba, malam ya ce wa minal Yahudi ta'ifatun, ya ce daga cikin Yahudawa akwai wata tawaga, wata jama'a, la ya'lamuna at-taurata, ba su san at-taura ba, illa tilawatan, kawai sai karatu, tilawa kawai suka sani. Wala yafhamuna ma dallat alaihi, sa'annan kuma ba sa fahimtar abin da ayoyin suka yi nuni gare shi. An gane, ba sa fahimtar wannan, kawai tilawa suka sani. Malam ya ce walaysa ma'ahum illa akadhib, babu abin da ke tare da su face ƙarerayi, akhazuha, da suka riƙe ta, min kubara'ihim, daga manyansu. An gane, akhadhuha, da suka same ta suka riƙo ta, min kubara'ihim, daga manyansu. Yazunnuna, suna zaton, annaha taura, cewa wa'annan abin da suka samu na ƙarerayi daga iyayensu ko manyansu cewa shine at-taura allati anzalaha Allah, wacce Allah ya saukar, abin da suke tsammani kenan, amma kuma ƙarerayi ne kawai. Sai aya ta gaba, malam ya ce fa halakun wa azabun shadidun yantaziru haula'i alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna kadhiban hadha min indillahi liyastabdilu bil haqqi wattiba'il huda thamanan zahidan fi dunya مثل المال والرئاسة، فهلاك وعذاب شديد لهم على ما كتبته أيديهم مما يكذبون به على الله، وهلاك وعذاب شديد لهم على ما يكسبونه من وراء ذلك من مال ورئاسة. ما ya ce fa halakun, halaka ta tabbata gare su, shine fa halakun, halaka ta tabbata gare su, wa azabun shadidun, shine fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba kenan. Fa halakun, azaba, halaka ta tabbata gare su, wa azabun shadidun, da kuma azaba mai tsanani. Yace yantaziru haula'i, wa'annan suna sauraro, alladhina yaktubuna alkitaba, wa'annan da suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, thumma yaquluna, sa'annan su ringa faɗi, kadiban, saboda ƙarya, cewa hadha min indillahi, ai wannan daga gurin Allah yake, liyastabdilu bil haqqi wattiba'il huda samanan zahidan fid dunya, wato saboda su canja wani abun duniya ɗan ƙanƙani, an gane, da bin son zuciyarsu su canja shi da gaskiya. Sai ce misalul mali, kamar misalin kuɗi da za a ba su su juya, war ri'asa, da kuma matsayi, suna so su samu wani matsayi su juya su canja. Malam ya ce fa halakun wa azabun shadidun, dan haka halaka da azaba mai tsanani lahum, ta tabbata gare su, alama katabatu wa aidihim, akan abin da hannayensu suka rubuta, mimma yakdhibuna bihi ala Allah, daga cikin abin da suke yin ƙarya da shi wa Allah. Wa halakun wa azabun shadidun lahum, halaka dai da azaba mai tsanani ta tabbata gare su, alama yaksibunahu, akan abin da suke aikatawa, min wara'i zalika, akan abin da suke aikatawa suke tsororota daga hakan, min malin, na dukiya da suke samu, wa ri'asatin, da kuma wannan matsayi. Azaba ta tabbata gare su kenan, wannan abu zai ƙara musu azaba a wajen Allah ne. An gane? Wa qalu, mun karanta nan ko? A mun karanta. Wa qalu lan tamassal ko lan tamassala an-naru illa ayyaman ma'duda, mun karanta. Wa qalu, suka ma ringa cewa, kadiban, saboda ƙarya, wa gururan, da kuma rudi, suka ringa faɗi cewa lan tamassala an-naru, ai wuta bura ta shafe mu ba, walan nadkhulaha, kuma ba za mu shige ta ba ita wutar, illa ayyaman qalila, sai kwanaki ɗan kaɗan, sai kwanaki ɗan kaɗan. Afwan.
Wa qalu, suka faɗi ma, suka ringa cewa kadiban, saboda ƙarya, wa gururan, da kuma ruɗi, lan tamassala nar, wuta bura ta shafe mu ba, walan nadkhulaha, sa'annan ba za mu shige ta ba ita wutar, illa ayyaman qalilatan, sai dai yan kwanaki yan kaɗan. Qul ya ayyuhan nabi, ka gaya musu ya kai wannan annabi. Qul ya ayyuhan nabiyyu li haula'i, ya kai wannan annabi ka gaya wa wa'annan, hal akhadhtum ala dhalika wa'adan mu'akkadan min Allah? Shin kun riƙe alƙawari ne abin ƙarfafawa daga Allah akan hakan, cewa ai ba ta shafe ku ba ita wannan wutar sai kwanaki kaɗan? Fa in kana lakum zalika, in ya kasance kuna da haka, kuna da tabbas a wajen Allah kun yi alƙawari da shi cewa ai hakan ne, fa inna Allah, to lallai shi Allah, la yukhlifu wa'adahu, baya saba shi alƙawarinsa, in dai kun yi alƙawari da haka akan haka. Aw annakum taquluna ala Allah kadiban wa zuran ma la ta'lamuna. Aw annakum, ko dai cewa ku din, taquluna ala Allah ma la ta'lamuna, kuna faɗin abin da ba ku sani ba ne game da Allah, kadiban, saboda ƙarya, wa zuran, da dai ƙarya. Ina ganin anan muka tsaya ko? Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.